Muna batu akan al'ada. Ashe, kamar mutum da al'adunsa sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi, to sun kama da al'adun shi. Za ni ba ku bayani, ‘yan Afirka bayin Allah, wajen kitso kamar mu guda ne. Ko a al'adunmu, babban abin mamaki, don haka guntun burodi, guntun bota, da ‘yar miya ta faranti, da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni, sai in wanke goma, in sa biyar ku a ƙwarya, in ɗebi duniyar al'ada shi ne abin da ni dai gado. Babban abin mamaki, babban abin ta'azibi. Amma na tuna akwai wasu ‘ya'ya, idan ka ce sannunku, sai ka ji sun ce, "I no dey hear Hausa." Babban abin mamaki, na tuna akwai wasu ‘ya'ya, idan ka ce kedu odun ma ka ci fono, sai ka ji sun ce, "I no dey hear Igbo." Abin mamaki, na tuna akwai wasu ‘ya'ya, idan ka ce kwale sai da ne a dukwai, sai ka ji sun ce, "I no dey hear Yoruba." Abin mamaki, abin da su suka ɗauka, harshen Nasara shi ya fi nasu. Kayan aro abin banza ne, in mai abin ya karɓi abinsa, to dole sai. Babban abin mamaki, in za ni ba ku bayani, ni Ɗan Maraya ke maku waƙa. Na je Maroko, na je Saudi, abin mamaki, har ma Ethiopia na zaga saboda aikin waƙa, na sauka birnin Kenya. Amma Afirka kenan kaji, babban abin mamaki, sun riƙe al'ada. Na tuna akwai wasu ‘ya'ya, in za a ba su abinci, abin mamaki, a ɗau wuƙa daɗa dara, a ba su hannun dama, a ɗauki cokali mai yatsu, a ba su hannun hagu, kuma su yanki abincin da hannun dama, kuma su soki abincin da hannun hagu. Kun ga har su kai bakinsu. Ni Ɗan Maraya ke maku waƙa, ni ba haka nan nake ba, tun ina ƙarami na, idan ta ba da abinci, middin na sanya hannun hagu, gyatuma takan doke ni, takan ce, "Ubanka bai gada."